سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
A masha Allah, barakallah, amma Abdulrashid Salama kenan a zauna.
Gyara wasu.
Ya gabatar da akwai sanarwa da aka ce bayan a lokacin da Alhaji Malam Kasim Ahmad, shugaban kwamitin marayu na wannan makaranta, ke bayani, ya faɗi gudunmuwar da 'yan uwa suka yi, hawa ba Allah da ya ba da rabin miliyan. To shine nan take dama aiki alkhairi an ce fasabiqul khairat, ku yi gaggawa ga aiki alkhairi. Sai aka samu wasu 'yan uwa nan cikin manyan bakin da ke nan nan take suka ce to ba wancan bawa Allah da 'yan uwa su kwashe lada ba, ga tasu gudunmuwa. A Faruk Anur, Faruk Atahir, MD, Managing Director na Anur Multimedia, ya ba da gudunmuwa kuɗi ₦20,000. Sai Alhaji Bashar Karoko, Alhaji Bashar Kero, shi ma ba da gudunmuwa 10,000. Sai Malam Yusuf Imam, shi ma ba da gudunmuwa 10,000. Sai dai kuma da na faɗa Allah ba ni lada.
Insha Allah.
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Mai girma ɗan iyan Sakkwato, Honorable Aminu Bala, hafizahullah, mai girma sadaukin Sakkwato kuma shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Sokoto, babban malami mashahuri a fadilatu al'allama Sheikh Lawal Maidoki, hafizahullah wa'a, a manya-manyan shugabanninmu da malamanmu da aminanmu, musamman fadilatu Sheikh Abubakar da Dr. Abubakar Riba, amadallahu baqa'ahu wa hafizahullahu wa manyan shugabannin wannan makaranta da sauran jagorori da manyan baƙi da aka gayyata da kuma almajirai wannan makaranta da iyayen marayu da aka gayyato, dukkan mu bayan sallama ta addinin musulunci ina mana gaisuwa da fatan alkhairi. To gaskiya ba zan yi wa'azi ba, saboda mun zo mun tarar da ana wa'azi, kuma yanzu har ga Allah ni wa'azin da na ji a wajen mai girma sadaukin Sokoto ya ishe ni ya zama wa'azi a wajena. Ban san kuma me zan ƙara ba na wa'azi ne, musamman duba da yanayin lokaci, ga rana ta fara takewa, kuma ga tilin kayayyaki da ayyukan alkhairi da za a raba. Yanzu duk zuciyar zukatanmu sun tafi akan a raba waɗannan kayayyakin. Mu da kanmu da ba mu za a bawa ba, muna shauƙin mu ga irin farin cikin da waɗanda za a bawa za su tsinci kansu. Wadda haka duk wa'azin da Sheikh Fadilatul Dr. Malam Abubakar Riɓaye irinsa zan yi. In na yi da kyau in kwatanta in iya faɗa wasu abubuwa da mai girma sadaukin Sokoto ya faɗa. Abin da zan yi kawai shine ina muku bishara, duk wanda ya zama akwai hannunsa a cikin wannan aikin, to ya yi aikin da Allah ya fi so. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin al-Imam, a hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Yake cewa ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Duk aikin da Allah ya fi so ga baki ɗaya shine farin cikin da zaka sa shi a zuciyar musulmi. Aw tatrud anhu ju'an aw taqdi anhu daina, ko dai ka biya masa bashi, ko kuma kai sanadiyar yunwa ta bar jikinsa ya zama bashi da yunwa. To wannan aikin da kake gani, aikin da zai zama da shawararka ko da kuɗinka ko da wani taimako naka aka tufatar da marayu a lokacin da suke buƙatar tufatarwa. Kuma abin tausayi shine akwai marayun da wallahi in ba a musu wannan ɗin ba, ba wanda zai musu, a haka za su yi sallah. A cikin wancan hadisi na Abdullahi dan Umar da Imam Al-Baihaqi ya rawace shi a cikin Shu'ab, mazala ya ce wali an amshi ma akhi fi hajatihi ahabbu ilayya min an a'takifa shahran fil masjid. Ni in taimaka wa ɗan uwana akan wata buƙatarsa ta biya dan ya ji daɗi kenan, shi ya fiye min akan in zauna a masallaci in yi itikafi a cikin Ramadan wata shekara guda. Irin wani hadisin ya zo a cikin Al-Mu'jam na Imam Tabarani bi sanadin fihi maqal, amma ka haɗa da wancan hadisin da wannan, ma'anar hadisin fi darajatul qabul insha Allah. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara da a gare shi, wata rana ana cikin itikafi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a harami, sai ya ga wani mutum a cikin yanayi na damuwa, kamar ya shiga cikin damuwa. Sai ba za a soma ya matsa, sai Abdullahi dan Abbas ya matsa kusa shi ya ce me ya faru ne? Sai ce ni bawa ne, muka yi wata yarjejeniya da mai gidana wadda akwai kuɗi da zan bashi, wataƙila ko in ya bada kuɗin za a yanta shi ne. Ya ce to wallahi ba ni da kuɗin nan, ba ni da dalilin su. Abdullahi Abbas an fa fara itikafi, sai ce to ko in masa magana ko Allah zai sa ya rage maka wani abu. Sai Abdullahi Abbas ba shi da kuɗin da zai biya masa. Kamar yadda mai girma Sadauki ya faɗa, sahabbai sun ga rayuwa iri-iri, to amma yana da wani abu da zai iya taimakawa. Sai mutum ya ce to in ka ga za ka iya, ba laifi. Kawai sai Abdullahi Abbas ya kwashi takalmansa zai fita daga masallaci, ana itikafi. Sai wani mutum ya janyo Abdullahi dan Abbas ya ce ka manta a inda kake itikafi ake fa, in ka fita itikafin ka ya rushe. Ya ce a'a, ba manta ba. Sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji wanda yake cikin kabarin nan yana cewa ni in samu in taya wani dan uwa bukatarsa ta biya ya fiye min akan in zauna itikafi na shekara 10 a masallaci. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yake yawan maimaitawa cewa duk wata da'a da za ka yi wa Allah wadda kana yin ta shi kuma wani zai amfana da ita ya ji daɗi, Allah ya fi son ta kuma ta fi akan da'ar da za ka yi wa Allah kuma wani ba zai amfana da ita ba.
آمين.
A yanzu za ka yi ƙiyamun laili, za ka yi tasbihi, za ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan su ayyuka ne manya-manya wanda za su yi sanadiyar shigar ka aljanna. Amma kai ƙiyamun laili kai kaɗai za ta amfana, ba wani wanda zai samu roman wannan ƙiyamun lailin sai kai kaɗai. Amma idan ka ɗau wani abu ka tufatar da wanda yake buƙata a tufatar da shi, kayi wani aiki da zai iya kai ka aljanna, shi kuma wani zai samu roman wannan aikin zai tufatu da wayannan kaya. Saboda haka duk Allah ɗan uwa wanda ma bai yake da hali ya taimaka ya daure ya yi. At-ta'atul muta'addiya khairun wa ahabbu ila Allah min at-ta'atil qasira, haka Sheikhul Islam yake faɗa. Kuma wannan magana tana da wajahi na gaskiya, musamman ana magana ɗa'a da ba a ce tilas sai kayi ba. Saboda haka wannan abu yana da matuƙar muhimmanci. Maraya ɗan kowa ne, ko ba komai akwai tsoron kai ma za ka mutu ka bar 'ya'yanka su iya zama marayu. A cikin marayu akwai waɗanda iyayensu sun yi arziki kafin su mutu kuma arzikin ya ƙare. Akwai wanda kuma Allah ya ƙaddara arzikin iyayen nasu a lahira za su yi shi a aljanna. Shi yasa manzo Allah ko marayu ya gani ma yana, in ya ga yara yana fifita maraya akan kowanne. Hadisi ya zo a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan al-Baihaqi bi sanadin sahih daga Abdullahi dan Ja'far, dan gidan Asma'u bint Umais kenan, da aka kashe Ja'far a yaƙin Mu'ta. To manzo Allah suma yayi musu addu'a tun suna yara, ya ce Allah ka maye gurbin Ja'far a cikin iyalinsa, Kuma Allah ka sanya albarka a duk abin da wannan Abdullahi zai kama. Da sai Asma'u ta zo ta gaya manzo Allah irin halin da yaran suka shiga na maraici. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a su uku, sai ce ke yanzu talauci kike jiye musu tsoro, wa ana waliyuhum fid dunya wal akhirah, bayan ni zan tsaya musu a duniya, ni zan tsaya musu a duk abin da ya shafi al'amuransu na rayuwa, ni za a zo a samu, kuma a ranar lahira ina tare da su, ni ne majibincin su, masoyinsu. Kaga ya nuna hatta magana ma ta kwantar da hankali za ka yi wa uwan marayu don ta samu nutsuwa. To ina kuma ga ka sai abu ka bata. Haka Imam Ahmad da Baihaqi suka rawaito da sanadin hasan, shi kuma daga shi Abdullahi dan Ja'far din ya ce wata rana muna cikin wasa da ni da Kusam dan Abbas da wane da wane, ƴaƴan bafanninsa ne, suna wasa, sai manzo Allah ya zo giftawa, sai ya hango su duka ƴan yara ne matasa suna wasa. Kawai ya ce yana zuwa wajena saboda babana ya mutu, sai manzo Allah ya tsaya ce irfa'u li hadha, ku ɗauko min wannan. Duk ya tsallake ragowar, tunda ragowar duk iyayensu suna nan. Abbas yana nan, ƙanin mahaifin manzo Allah sama ne, wane yana nan, ɗan uwan manzo Allah sama ne. Amma tunda wannan babansa ya mutu yana buƙatar kulawa ta musamman, sai aka ɗago masa abin Abdullahi ɗan Ja'far. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shafa kansa, ya masa addu'a. Da haka shi maraya yana buƙatar a taimaka masa, a kusanto da shi, yana buƙatar support, kuma support ɗin financial support, ma'ana yana buƙatar agaji da tallafi na abin da sai an kashe kuɗi a yi, kuma yana buƙatar tallafi na a sa ido a kan rayuwarsa, a tarbiyyantar da shi, kuma yana buƙatar tallafi na a yi abin da zai faranta masa rai, ya mantar da shi raɗaɗi na rashin mahaifinsa. Zan tsaya a nan ba tare da na tsawaita ba. Ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ji ɗan ƴan uwanmu da suka rasu suka bar waɗannan marayun. Allah ya ɗaukaka darajarsu a aljanna. Iyayensu da suke ta ɗawainiya da su, Allah ya yaye musu damuwa, Allah ya ba su hikima da ƙoƙari da ƙarfin tarbiyyantar da 'ya'yan. Mu kuma da Allah ya ƙaddara mu 'yan uwansu ne, maƙwabtansu ne, malamansu ne, abokan iyayensu ne, 'yan shiyarsu ne, jagororinsu ne, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da ya zama wajibi a kanmu. Ita kuma wannan makaranta da ta yi wannan hoɓɓasa ta zama sanadiyar wannan alkhairi, Allah muna roƙonka ka karɓi wannan aiki. Allah ka sanya shi an yi shi khalisan liwajhihil karim, kuma Allah ya ba su ikon jajircewa da ci gaba da yi. Allah duk wanda ya taimaka, Allah ka raba 'ya'yansa da shiga maraici na ban tausayi. Ubangiji Allah ka kula masa da zurriyarsa sanda yake da rai da kuma sanda ba shi da rai. Kuma Allah ya karɓi aikin duk wanda ya bayar, Allah ya karɓi aikinsa. Kuma da muka zo muka sa albarka muka yi maganganu, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya zama gatanmu, ya shiga kuma cikin al'amarinmu, ya kuma tausaya wa halinmu. Ƙasarmu kuma kowa ya ga halin da take ciki na rashin tabbas da kuma taɓarɓarewar al'amura na tsaro da lalacewar albarka ta abin hannu da kuma rashin ƙauna da soyayya da ƙarfafar zaman tare da kuma rauni a abin da ya shafi riƙe amana ta jagoranci da shugabanci. To muna roƙon Allah ya tausaya wa rauninmu, Allah ya ƙarfafi shugabanninmu, ya ba su hikima ta jagoranci da tausayi da kuma iko da ƙarfin jagoranci. Allah ya hana su zalunci, waɗanda kuma ba su hannu ba Allah ya saka mana kuma ya nesanta su daga inda muke. Sannan kuma mu Allah ya inganta tarbiyyarmu da kuma ɗa'anmu, Allah ya inganta tsaronmu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana dukkan abin da zai dame mu, rashin lafiya ce, musiba ta haya ce, jarabawa ta hassada ce, ƙiyayya da jahilci da zalunci. Ubangiji duka Allah ya nesanta su ga mu. Hada wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu.